Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a daidai wannan lokaci. Muna mai roƙonka, idan wannan ya kasance shigowarka ne na farko wannan channel tamu mai albarka, ka danna mana subscribing, kana ka danna mana alamar ƙararrawa, ka danna mana alamar liking a ƙasan wannan bidiyon domin samun ingantaccen shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Kada ka manta, mai sauraro, kana tare da Smart Hausa TV. A halin yanzu, mai sauraro, har yanzu dai muna shaharar season ɗin naka wanda ka fi sani da Labarina. Shirin da kan ilmantar da masu sauraro kuma ya faɗakar da su. Har yanzu dai, mai sauraro, muna nan muna ta fafata domin mu ga mun kawo muku daɗaɗɗen labarurrukan nan wanda kuka fi sani da Labarina. Ku ci gaba da kasancewa da mu ta kowane lokaci. To fa mai sauraro, ana wata ga wata, ko kuma mu ce babban magana. A halin yanzu Sumayya da ita da mijinta Abba suna tare ne a cikin falo a zaune. A baya ga haka Sumayya ta yi shiru, shi ma Abba ya yi shiru. Buɗar bakin Sumayya, tana so ta mai magana amma sai take tsoron abin da za ta faɗa mai. Tana tsoron cewa in ta faɗa mai abin da yake zuciyarta ba lalle ya yadda ba. Duk da dai ta san a kanta Abba ba abin da ba zai iya ba. Komai a shirye yake ya ga ya aikata komai. A yayin da Sumayya ta cire tsoro take faɗawa mijin nata Abba cewa ita dai ta gaji da zaman gidan nan, ya kamata ya canja mata gida ta je ta yi rayuwarta. A yayin da Abba yake tambayar ta saboda me, sai take cewa danginsa ba sa son ta. Duk da ma ba sa son ta, in za ta wuce wannan ta zage ta, wannan ta harare ta. Kai sai su ringa yin kamar za su duke ta ma, take faɗa mijin nata Abba. Shi kuma yake ce mata, kar da yake ce min duka dangin nawa ne ba sa son ki. Sai ta ƙara masa da cewa ban ce duka ba, amma wa'inda ba sa so na sun fi yawa. Wanda mai sauraro ka san Sumayya tana da haƙuri matuƙa, tana da haƙuri sosai, duk da dai ta yi haƙurin zama a gidan nan. A yayin da ta ƙara masa da cewa ya kamata a ce ta koma gefe sun yi rayuwa daga shi sai ita. Har ta ƙara masa da cewa yadda danginta in suka tashi zuwa ba za su zo da fargaba ba ko kuma ɗarɗar ko tsoro a zuciyarsu. Za su zo kansu tsaye ne da sunan sun zo gidan 'yar uwarsu ko kuma sun zo gidan 'yarsu. A wani ɓangaren kuma, mai sauraro, mahaifin Sumayya yana zaune ne a falo da matarsa wadda kuka fi saninta da Talatu, a yayin da ɗan Audu ya zo baƙunta. Duk da dai, mai sauraro, ɗan Audu ya kasance kamar mazigi ne a kowane ɓangare. A hakan dai, mai sauraro, ɗan Abba ya shigo gidan su Sumayya yana zaune a kan kujera, a yayin da Talatu ta yo musu doya, wanda doyar ta yi daɗi sosai. Ɗan Audu yana ta santi, a yayin da mahaifin Sumayyan yake dakatar da shi wasu abubuwan, har yake ce masa Talatu fa matar aure ce, wanda ta kasance mata ce a gurin mahaifin Sumayya, wadda inda kara ta kasance ita ma kamar uwa ce ga Sumayya. A yayin da ɗan Audu yake ta ƙoƙari ya faɗi abin da ya kawo sa. Ɗan Audu shi dai ya kasance kamar wani magulmaci ko kuma in ce mazigi ko kuma in ce ɗan son zuciya, duk dai shi kaɗai. Yayin da yake cewa ya kamata su je masarauta, har ta ƙara masa da cewa, har ya ƙara da cewa wannan masarautar ana ta zuba ido a ga zuwansu, ana ta zazzara ido domin a ga zuwansu. A yayin da mahaifiyar Sumayya ta fito take cewa ba za mu je ba, in dai za mu je daga ni sai mahaifin Sumayya za mu je. Sai take tambayar mahaifin Sumayya ko ba haka ba ne, sai ya ce eh, haka ne, gaskiya ne. Tunda dai mahaifiyar Sumayya ta ce ba za a je ba, to ba za a je ɗin ba.
To mai sauraro, kada ka manta kana tare da Smart Hausa TV. Ku danna mana subscribing, kana ku danna mana alamar ƙararrawa.